Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na 23. Na san zuwa lokacin dukkan tarin kwaɗayina a kansa na gama gusarwa. Ha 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 ha, ta kece da wani mahaukacin dariya, daga ji ka san noti ya kwance. Cikin rawar jiki Lawisa ta fisge motar ta hau titi da mugun gudu, ba ta ganin gabanta sosai, don lamarin Rahila ya gama tsorata ta ainun. A jikinta ta ji alamun ana kallonta. Tana juyowa ta yi arba da Ahmad ya naɗe hannayensa a ƙirji tare da langaɓar da kai gefe, ya tsira mata idanu. Murmushi ta sakar masa. Ya tura mata baki kamar yadda take yi masa wani zubin. Dariya ta ƙyalƙyale da shi ta nuno shi. A gaskiya da a ce kai mace ce lallai da an yi ƙatuwar mummuna kuwa. Wai ka ga kuwa yanda bakinka ya yi tsini kamar shantu? Ta wani tallaɓa haɓa cike da zolaya. Shigowa ya ƙarasa yi cikin kicin ɗin. Ta yi saurin ja baya tana nuna masa Irish ɗin da take soyawa. Tana mai yarfa hannaye don ta san halin cin zalin ɗinsa in ya motsa. Rungume ta yayi ya soma sunsuna wuyanta zuwa bayan kunnenta. Ya zura harshensa cikin kunnenta ta saki ƙara kaɗan. Don Allah abin alfaharin Zara, ka ƙyale ni na gama. Janye jikinta ya yi. Ok, bari in taimaka miki. A tare suka kammala haɗa breakfast ɗin suka jera saman dining. Hannunsa ta kama ta haɗa tafukan hannayensu wuri ɗaya. Ta motsa baki. Janye riƙon yayi yana hararta. Alƙawarin dai kaya ne mai mugun nauyi, don haka gara ma ki cika shi ki huta. Kallonsa ta yi ta kanne masa ido ɗaya. Ka ji ka da iya bayani kamar ka ji na ce ba zan cika ba. Fisgo ta yi ta faɗo jikinsa. Kin ganki? Ba na hana ki magana ba in ina aiki? Eh? Ba na hana ki ba? Zo ki kwanta. Eh, gaishe su to, gaishe su. Gaishe su. Ki ce ina wunin ku? Ina wuni? Eh. Eh. To suna amsawa. Dariya ta saka sosai, shi kuma ya tsira mata idanu yana tantance wani abu. Uhum. Ta yi shiru. Shiru ya yi yana ci gaba da kallon idanuwanta. Limshe su ta yi cike da kasala ta miƙe ba tare da ta kammala shanye tea da ta haɗa a wani small cup ba. Sai da ta cilla masa harara ta murguɗa masa baki sannan ta wuce zuwa falo. Ta kwanta saman three-seater. Ta kulle idanuwanta tana mai jin kamar zazzaɓi yake son kama ta. Ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfi tare da shafo sajensa. Alhamdulillahi ya furta cikin jin daɗi. Sai da ya kammala sannan ya iso inda take kwance. Ya shafo boobs nata da suka ƙara cikowa sosai. Idanu ta buɗe. Ya kwanto saman boobs ɗin yana mai kallon cikin idanuwanta. Rintse su ta yi ya ɗaga rigarta ta yi saurin riƙe masa hannu. My hero, zafi suke min yanzu ko ya ka raɓe su? Daurewa kawai nake yi don kada ka soma ƙorafin rakina ya yi yawa. Tashi ya yi yana cewa, bari na duba. Buɗe su ya gaba ɗaya a sannu yake duba su. Ta yi shiru tana jin yadda yake taɓa su kamar ƙwai. Zuwa can ya buɗe idanuwanta sai ya saki murmushi mai sauti. Alhamdulillahi my sweetheart tana da ciki. A zabure ta miƙe zaune, me ka ce? Rigarta ya gyara mata cikin annashuwa ya amsa, abin da iska ya koro miki. Ya juya zuwa ɗakinsa. Bai jima ba ya fito, ta yi saurin shan gabansa. Idanu cike da ƙwalla. Don Allah da gaske kake yi wai ina da shigar ciki? Eh madam, ya wuce wai. Tabbatacce ne na kusan zama baba insha Allahu. Wayyo! Yanzu ni ma haka zan koma abin tausayi irin Zubaida? Ta furta hakan hawaye na zubowa. Rungume ta yi cikin sigar rarrashi ya soma magana. My sweetheart, uwa ai uwa ce. Ita dan tana cikin laulayi ne shi ya sa ta koma haka. Sabida kowa da irin nasa kalar laulayin. Ba ga Zinat ita ba wanda ya san tana da ciki ba, sai fitowarsa kawai aka gani. To ke ma in Allah ya so haka za ki yi ba mai sani, sai ni kaɗai abin alfaharinki. Ya ƙarasa cikin 'yar dariya. Lamo ta yi tana shaƙar turarensa. Jikinki da zafi. Mu je ki kwanta, ni ma ba zan jima ba zan dawo insha Allahu. Da an yi azuhur za ki gan ni. Maƙe kafaɗa ta yi. Side ɗin Abba nake son zuwa.
In na isa na yi barcin a can. Cikin shagwaɓa take yin maganar. Ok, mu je na raka ki to. A bakin falo ya tsaya bai shiga ciki ba. Ki jira ni har in dawo. Tam yallaɓai. Murmushi ya yi tare da juyawa. Umma Amarya da Momi za su je Ruga ziyara, shi ne zan roƙi Abba da ya bari su je da ni, ta ce da shi. Cak ya tsaya ya juyo tare da watsa mata wani kallo. Ja baya ta yi ta shige ciki da sauri. Rufa mata baya ya yi da hanzari. Tana ganin ya biyo ta, ta shige bedroom ɗin Umma Amarya. Fitowa ya ransa a ɓace ya nufi zuwa asibiti. Wato ba ma ni ya kamata ta tambaya izinin son tafiyar ba kenan. Uhum, zan ga ko yarda za a yi min tafiya da baby na wanda bai gama zama ko gudan jini ba. Haka ya yi ta zancen zuci har ya iso cikin asibiti. Yana sawo kansa cikin harabar makaranta ta Gwagwalada, ita kuma tana fusgar motarta da uban gudu, kaɗan ya rage ba su yi karo da juna ba. A tare suka take birki cike da faɗuwar gaba. Shi ne ya ja baya, ita kuma ta zo ta wuce tana jifan shi da mugun kallo. Yatsu biyu ya ware mata ya karkaɗa su yana mai sakar mata lallausan murmushi. A guje ta yi baya sai kuma ta saki dariya mai idanun ban tsoro kawai ta furta hakan cikin yamutsa fuska. Ribas ya yi tare da bin bayanta. Tana kulle motar kenan za ta shiga ciki ta ji gateman ya sake buɗe gate. Dakatawa ta yi don ganin waye zai shigo, sabida ta san Abbanta yana wurin tafiya, Mami kuma tana ofis, lokacin dawowarta bai isa yi ba. Mamaki ya cika ta ganin motar Zainul ya shigo. Fakin ya yi ya fito cike da izza ya nufo ta. "Assalamu alaiki." "Amin wa alaikassalam," ta amsa cikin tsuke fuska. Idanuwansa ya ware mata sannan ya ce, "Sorry, na biyo ki ba tare da neman izini ba." "Me kake so gare ni?" "Soyayyarki, wanda zai kai mu ga turbar aure." Taɓe baki ta yi, "Na kusa aure ni kam, don haka sai ka ƙara gaba." Dariya ya bushe da shi ya nuna ta. Ashe dai kuna da bambanci da aminiyar taki wurin faɗar gaskiya, don ita ba ta ƙarya, komin ɗacin abu za ta faɗa maka, haka in na daɗi ne za ta faɗa ma shi babu ruwanta, don tana gaba da ƙarya, amma sai ga shi ke yin ta ba tare da ko jin kunyar komi ba. Kau da kai Hafsa ta yi gefe, ji take kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki, don kunyar gano ƙaryar da ta shirga mashi. "Za ki iya ba ni lambarki?" Ya ce cikin raɗa. Juyawa ta yi cikin sassarfa ta shige ciki. Murmushi ya yi ya koma cikin motar shi ya zauna, don jiran dawowar masu gidan, sabida ya ɗau alƙawarin ba zai tafi ba sai ya kama linzami mai ƙwari. Zainul kenan manya. Sosai ya yi bincike a kan Hafsa, inda ya samu tabbacin kyawawan halayyarta masu nagarta, sannan ba ta kula samari, yanzu haka ma cikin artabu da ita ake yi kan ta fito da miji amma ta ƙi. A bincikensa ne ya gano a inda suka taɓa haɗuwa da juna, ashe aminiyar Zara ce. Allah ya sa ni ne mijinki my Hafsat. Gudun da take shararawa ba ta ko ganin gabanta, shi ne ya yi sanadin da sitiyarin ya kubce mata, ta doshi wani hanya mara yalwar mutane. Sai da motar ta yi tafiya mai ɗan tsawo sannan ta buga wata babbar mota da ke ajiye gefen hanya. A gaggauce jama'a suka kawo musu ɗauki, da ƙyar aka yi nasarar ciro su, sun ji mugun raunuka. Police suka yi jagorancin kai su asibiti. Rahila dai kai ne ya kuma kwancewa, kuma ga karaya a jikinta da dama, abin gwanin ban tsoro kuma shi ne tunda ta farfaɗo take ta ƙyalƙyala dariya tana tona wa kanta asiri. Ummanta sai kuka take yi don ta san ko me ya samu tilon 'yar nata ita ce sila, sabida ba ta kwaɓarta a kan duk abin da ta so yi, ba ta matsa mata ta yi ilimin addini, na zamanin ma da ƙyar ta mai da hankali har ta zama nurse. Kuma ta ƙi yin aiki sai gantali a gari, ta fi mai da hankali kamar leda. Kuka Umman ta kuma fashewa da shi jin wai har ciki ta zubda sau biyu ba tare da ta sani ba, a matsayinta na mahaifiya a gare ta. Haka dai ta yi ta yi wa kanta tonon silili, abin sak kunya da takaici. Ita ko Lawisa ƙarfe ne ya karce mata fuska, wanda sai da aka yi mata ɗinki, ga kuma karaya a cinyarta da hannun dama. Abu dai babu daɗin gani. Ko.
Ko da Ahmad ya dawo direct side ɗin Abban Zara ya nufa, cike da tarin fitina a kan maganar son kai ziyara asalinsu da ta ce tana son yi. Duk suna zaune cikin falo sanda ya shigo. Ganin Abba da Umma Amarya ya sa ya yi saurin daidaita yanayinsa. Sunkuyawa ya har ƙasa ya gaishe da su. Daga nan ƙannensa suka kuma gaishe da shi. Ita kam uwar gayyar bakan tai masa ta ma ƙi yarda ta kalle shi, sai shan haɗin fruit nata take yi, hankali kwance. Abba ya fara barin wurin sannan Umma ta kora yaran zuwa ɗakin karatu. Ganin sun watse ya iso inda take da hanzari ya zauna gefenta tare da matse ta da cushion. "Wash my hero, ni da bani da ƙoshin lafiya shi ne kake yi min irin wannan muguntar?" Da sauri ya matsa gefe. Ta dube shi sai ta saka dariya. Bugu ya kai mata a bobs kaɗan, ta ko ƙwalla masa ihu mai ƙarfi. A sukwane ya sunkume ta ya yi waje, sai da ya kusa shiga side ɗinsa sannan ya sauke ta, yana ta haki. Shigewa ciki ta yi da gudu tana yi masa dariya. Bayanta ya bi yana cije lips. Kai da kawo take ta faman yi tsakanin falo da kicin, a ƙoƙarinta na ganin ta kammala girkin da take haɗawa aminin Ahmad, Bashir, wanda ya ce zai kawo masa ziyara tare da iyalansa. Duk inda ta bi idanuwansa na kanta, musamman mazaunanta wanda suka yi mugun cika da faɗi na ban mamaki. Cike yake da son kasancewa da ita amma bai ga fuska ba, tunda su Umma Amarya suka wuce ruga take ƙunci. Ta ƙi ba shi fuska sam, shi ma kansa ya san bai kyauta mata ba, saboda daidai da sallama ya raka ta zuwa yi musu bai yi ba, shi ya sa fushinta ya ƙaru. Yana lura da take-takenta, kaɗan take jira ta yayyafe shi da ruwan masifa. Sosa sumar kansa ya yi da biron hannunsa, ya saki doguwar miƙa. Lissafin da yake aiwatarwa ne ya ji ya kasa gane kome, don haka ya tattara su gefe ya kwanta rigingine, idanuwansa na kallon saman silin. Taɓe baki ta yi sanda ta iso dab da shi, za ta ɗauki yankakkun vegetables da ya taya ta yankawa. Ƙafa ya saka mata ta faɗo ƙirjinsa. Matse ta yayi yana fatan samun relief a yanayin da yake ciki. "Sake ni malam, ba ka ganin aiki nake yi ne?" Cikin tsiwa ta ce da shi. "In an ƙi fa?" Kau da fuska ta yi gefe cike da jin haushinsa. "Na ce in an ƙi sakin naki fa?" Tarin fitina ta hango kwance cikin idanuwansa, don haka sai ta yi ƙasa da murya cikin marairaicewa ta ce, "Don Allah Yaya Hero ka sake ni, kada abincina ya ƙone." Bakinta ya kai wa kiss, ba ta hana shi ba. Kaɗan ya tsotsi bakin sannan ya sake ta, ta miƙe da hanzari. "Ba ruwana da kai ehe." Ya yunƙura zai biyo ta, ta yi hanzarin faɗawa kicin ta kullo. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.